Wato wannan kasuwa tana da ɗimbin tarihi. Tarihin wannan kasuwa, da muna cikin Gwagwa ne. Muna nan tana haɓaka, tana haɓaka har wuri ya matse. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muka samu nan wurin, sai muka baro can muka dawo nan. Yanzu akalla muna da kamar misali kamar shekara 15 da dawowarmu nan wannan kasuwar, har Allah ya albarkace ta haka. Kun ga dai yawan faɗin kasuwar, kun ga yanayinta, kun ga kuma al'ummar da ke ciki. Muna da yawa, haƙiƙa muna ba da gudunmawa a wannan kasuwa fiye 100. Ƙungiya ta tasiri har ta kawo haka, don da ba mu wuce mu 30 ko 40 ko 50 ba.
Masu kallo da sauraro za su so ka gabatar da sunanka da matsayinka a wannan kasuwa da ba kuma sunan kasuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Muhammadu Sani, kuma ni ne ciyaman wannan kasuwa mai suna Alfijir Scrap Dealers Association, Gwagwa Forest Panteka.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin kafuwar wannan ƙungiya da ma ita kanta kasuwa a taƙaice.
Ɗan takaitaccen tarihin kasuwar wannan
Eh, da ma matsayinka na ciyaman, ta yaya aka samu kai a wannan matsayi?
Ta yaya?
A taƙaice, ta yaya aka samu kanka a wannan matsayi na ciyaman, na shugaba a wannan kasuwa?
To a taƙaice, ina cikin ƙungiya a kasuwar nan. Akwai ainihin shugabanni na gaba da ni. To, ta yadda na samu kaina a matsayin ciyaman, haka kwatsam ina zaune aka kira ni cewa in zo an bani ciyaman, domin ciyaman na gaba da ni shi ya riga ya aje. Musamman a wani lokacin na tafiya na je Sokoto, aka jira sai da na zo. Kasuwa ta Fanteka wannan Forest Gwagwa FCT Abuja, ana hada-hada mai yawa ta kasuwanci, musamman sashen Fanteka. Domin Fanteka kasuwa ce ta sana'a ta scrap. Kowane irin abu inda scrap ne, Fanteka suna a siyo shi tare da cikakken bincike kamun su siyo shi. Ma'anar sunan Fanteka ke.
To ranka ya daɗe, wa Fanteka da Gwangwan sun yi kamanceceniya, ko menene bambanci?
Sun yi kamanceceniya. Ai Fanteka ita ce ta haifi Gwangwan. Duk ma'anar gwangwan, sayan abin da yake scrap da shi ne a gwangwan. Ka so tsofan abu ka saida. In za ka so shi, ba ka tabbacin yana da kyau ko ba da kyau. Don ba kai da ma ka so scrap ne, ko ya yi ruwa ko ta yi ruwa ko ta zama shadda ne a tonon rijiya. Haka yake a harkar sana'a gwangwan.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa, Fanteka abu ce mai faɗi, ta ƙunshi komai da komai. Ku a nan gurin wani irin nau'in Fanteka kuke yi?
A nan wannan kasuwa ta Forest Gwagwa muna siyan scrap ɗin mota.
Wani irin tasiri da alfanu take bayarwa ta fannin tallafawa matasa?
Kamin sayan scrap ɗin mota, muna da ƙa'idodi da dokoki. Idan za ka sai mota scrap, accident ne, aje take, mai gida ne zai sai da kayan shi, sai ka tabbatar ka yi bincike motar nan tashi ce. Duk iya tsohon da ta yi ko accident ce ta malkaɗe, sai ka bincike ka tabbatar mota shi ce, ina original particular, ina agreement, ina surety. Sai ka nemi maƙotansa wanda za su ba da shaida cewa wannan mota ta ce, ba wai dai ya baka takardu original ɗaya ka sai mota ba. Idan ka sai motar nan ka zo da ita a nan Fanteka tamu, muna da gateman wanda sai ya bincike, ya karɓi particular ɗin ya duba, ya gani lalle na motar ne, sannan ka shiga ka aje ta. After wannan kuma ba zai yiwu ka ci gaba da sai da kayan mota ɗin nan ko piece ɗinta ba sai ta yi sati 2 a dokance da ƙungiya ta bayar. Sati 2 tana ajiye ba a taɓa ta ba, sannan ka ci gaba da saidawa. Bayan kana nan kana sai da kayan ta kaɗan kaɗan, abin da kai ƙarshe shine za ka yi piece ɗinta don ka tara ƙarfe ka kai kamfani. Kan ƙarfen nan da ake kai kamfani shi ake yi mana rodi da shi ana gine-gine a kamfani.
Ranka ya daɗe, wani irin tasiri da alfanu wannan sana'a da ma kasuwan nan take bayarwa matasa?
Kasuwan nan tana da tasiri mai mahimmanci. Domin a taƙaice dai yanzu kasuwar nan tana da kusan kimanin memba ya kai 2,500. Daga cikin matasa suka fi yawa. Matasan nan akwai waɗanda suna da certificate na NCE, secondary school, akwai masu digiri waɗanda sun rasa aikin yi zamanin yanzu da muka tsinci kanmu na ba wai karatu kai karatu don aikin gwamnati ba. Sai su zo nan su koyi sana'a. Akwai sana'o'i daban-daban a cikin kasuwar nan. Kuma idan ka zo wannan kasuwa, za ka zo mana da surety ɗinka, Ka yi rijista da ID kati. Idan kana da kuɗi, ka ci gaba da kasuwanci, ana nuna maka. In baka da ƙungiya ko kuma wani mai gidanka da za ka raba da shi zai iya baka jari, sai ku a girman ɗin ga lokacin za ka dinga biyan shi, in duk sati, in wata ne, har Allah sa kai ma ka zamo Allah ya gina ka. A cikin tasirin da bada na wannan kasuwar, masu biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta da 'ya'yan wasu suna da yawa. Masu tallafa ma iyaye da kakanni da 'yan uwa makwabta suna da yawa. A wannan kasuwa, a kowane wuni ba za mu rasa akalla mutum 10 zuwa 15 masu zuwa neman taimako. Mai mata ne a asibiti, bai da abin da zai tallafa a kan maganinta. Wai ce an bar mata marayu, ga 'ya'yan nan ba abinci, mu tallafa musu. Aikin masallaci ne, a zo neman taimako sabillahi, mu tallafa. Islamiyya ne, a zuwa neman taimako, mu tallafa. Wani ce kan hanya yake, gaba ɗaya jarin shi ya riga ya ƙare, sai an nuna mashi ya zo Fanteka nan za a taimaka, mu tallafa mashi. Ke je tasiri daban-daban da ke ga wannan kasuwar.
Ranka ya daɗe, ya za ka kwatanta yanayin kasuwancin? Matasa nawa kuke tallafawa a wannan kasuwa?
Ai ni ban iya ƙirgawa, wallahi nace zan ƙirgawa da ke tallafa ma, na dai ban ƙirga, sai dai in ɗaya misali ana sai misali.
A kan kanka, wani irin ci gaba da nasarori ka samu dangane da wannan sana'a?
Ni na samu ci gaba sosai, ba kaɗan ba, akan wannan kasuwanci. Na samu rufin asiri, sai dai in ma Allah godiya. Na samu rufin asiri domin ina tallafa ma 'yan uwana da iyayena, har Allah ya musu rasuwa, su nemi addu'a ta fatan gamawa lafiya. Abokaina na tallafa musu gwargwadon rufin asiri, kuma na same shi. ‘Ya'yana duka gaba ɗaya 'yan makaranta ne. A yanzu nan da ake yau yau yau, ina da yaron da zai je ya biya kuɗin master degree yau yau ɗin nan, yau Monday. Duk a wannan kasuwar nake ɗauka wannan nauyin.
Tun kafa wannan ƙungiya, wani irin taimako ta yi wa sana'ar ku wajen hana baza gurbi?
Wajen?
Kafa wannan ƙungiya, wani irin taimako ta bayar wa wannan sana'a da ma ita kanta kasuwa wajen hana yaɗa baza gurbi?
Ta ba da taimako sosai, domin ki kamar ni miki bayani ne, ƙananan yara ga su nan waɗanda suke idan da ba wannan sana'a suna shiga wani mummunan yanayi wanda za a ce Allah wadare. To Allah da ikonsa, da yake suna da abin yi, sun kama kansu. Eh.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin membobinku da ake cin zarafinsu ko ake kama su bisa rashin dalili?
Eh, akwai matakin da muke ɗauka akan wannan. Abu na farko, duk lokacin da muka zauna meeting muka yi mambobi wani, duk inda za ka je da kuma inda za ka sai kaya, ka tabbatar da ka sai kaya na gaskiya. Idan ka sai kaya rashin gaskiya, to da kanmu za mu ba hukuma kai. Amma idan kana da gaskiya, to duk inda za a je muna ɗaukar mataki ta hanyar hukuma. Kuma ko a ina aka tare ka, nuna ID card ɗinka, shi ne cewa kai ɗan kasuwa ne, kuma ga ainihin group ɗin da ake a ciki.
Me ya fi baku matsala?
Akwai abin da ya ba matsala. Na farko dai 'yan sanda sai ya ba matsala. Don shi ɗan sanda, duk sanda ka sai kaya, ba zan ce in yi jam'i ga baki ɗaya ba, don akwai mutane kirki a cikinsu. Za ka je ka sai kaya, ka lodo a mota, scrap ne fa, ba ko ne kaya ake iya baka receipt ba. Ɗan sanda da ya tare ka sai ce, "Kai, ina ka sato wannan kayan?" A matsayin na ma'aikaci mai bincike, maimakon ya ce yana tuhumar wannan kaya, sai ya ce maka, "Ina ka sato?" Daga wannan akwai risk a ciki, wanda yake su manyan su ba su yi teaching ɗinsu akan irin wannan ba. Matsalolin da muke samu kenan.
Wane kira?
Kai kuma ɗan gwangwan baka sa ɓata maka lokaci, dole ka ɗibi wani abu ka ba su wanda ba kai ne ba su ba, don suna ɓata ma lokaci kuma su ja ma shiri. Babban matsalar da muke samu kenan, kuma ƙarshen matsalar da ita ce matsalar mu.
To wane kira kake da shi a nan gaban ga mahukunta?
To ina kira ga mahukunta da Allah su riƙa duba irin wannan abubuwa. Duk lokacin da aka ce an kama ɗan gwangwan ko ɗan fanteka, su tsaya su yi cikakken bincike, a tabbatar da gaskiya abin. Idan mai laifi ne, a hukunta shi, domin mu ba ma goyon bayan mai laifi, a hukunta shi. Amma matsalar da ke faruwa, su masu irin wannan ba sa a kai gaban manya, domin ya aka zo gaban manya, su bincike za su yi kuma su yi maka adalci. Su manyan 'yan sandan, in an zo a gaban su, Za su yi bincike ne cikin natsuwa kuma su yi maka adalci. Matsala ƙananan ne su hana ka zuwa, ko ka su ce idan baka ba mu kaza ba za mu yi maka sheri. Kuma kowa na tsoron shirin ɗan sanda, tunda duk abin da kai rako akan shi shine za a amfani da shi. Sai dai an samu masu adalci cikakken su yi bincike abu su gane cewa wannan fa ai mai shiri ne.
Ranka ya daɗe, ga ka shugaba a wannan kasuwa.
Na'am.
Wane shawara da jan kunne kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka da ma abokan sana'a?
Shawarar da ke ba al'umma ta ko a yaushe aka zauna kasuwa, na farko dai nema, nema kuma na halat. Domin tun ranar halitta abin da Allah zai baka samu da rashi ya gama. Babu wani wanda zai baka abin da Allah bai baka ba, kuma ba mai hana abin da Allah ya baka. Kar ka je ka yi kurin tara wani abu wanda ba na gaskiya ba ka ce Allah ya baka, Allah bai baka ba, domin sai a bincike ka akan shi. Saboda haka kowa ya tsaya akan gaskiyar shi, mai gaskiya na tare da Allah. Shawarar da ke ba su kenan.
Fatan alkhairi ga masu kallo da sauraro, da kuma inda mai sha'awar ƙungiya ko akwai hanyar da zai bi.
Har koyaushe ina kira ga matasa masu neman abin da su shigo kasuwa tare da fata ta gari.
Malam Sunusi.
Da matsayinka?
Matsayin na assistant secretary na wannan kasuwa na, alhamdulillah, ba abun da zamu ce da Allah sai dai godiya. Ko ba haka ba? Ta yi mana komai, ta mana riga, ta mana wando, kuma cikin ta muke ci har yanzu, alhamdulillah. Kuma shawarar da zan ba da matasa 'yan uwana, su ma ya kamata su duba abin da ya cancanta gare su, kamar abin da ya shafi sana'a da sauransu. Wanda mutum da ya guji zaman banza, ko ba haka ba? Allah baya wuce ladabi da biyayya da kuma bin abun da manya suka ce. Kuma har ga Allah ana ƙoƙari, ana biyayya gaskiya. Sai dai mu ce sai dai alhamdulillah muna.